Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma gaba ta biyu, nasiha gaba ta biyu shine abin da ya shafi ɗaukan mataki akan ɗiyan Nijar, 'ya'ya musulmi, ɗiya ba a isa aurar da ita ba sai ta kai shekara 18. Wannan kuma ana ganin doka ce za ta kasance ga al'ummar Nijar, al'umma musulma wadda take da dokarta daga Allah mahaliccinta. A hamɓarar da doka ta Allah subhanahu ta'ala, a taka ta, a dagargaza ta, a yakuta ta. Shi Allah subhanahu ta'ala shi ke da halitta. Lahul amru wa lahul hukmu kuma wa lahul khalqu. Allah shi ke da ainihin wata tsarin al'amarinsa, kuma shi ke da halittarsa, shi ke da hukumci. Da halicci ɗan adam bai sanya mai wannan doka ba. Allah bai ce sai ɗiya mace yariya ta kai shekara 18 za a aurar da ita ba. Wallahi ku shiga taitayen ku shugabanninmu, kira tun daga sama ƙololuwa shugaban ƙasa har zuwa sarakuna da aka gayyace ku, aka zo aka yi wannan zama tare da ku. Muna gani har da taɓa kuke, ana taka dokar Allah, kuna taɓe kuna jin daɗi. In dai taɓen da kun kai wani jin daɗi ne, ku sani fa wallahi ku yi hito na hito da Allah subhanahu ta'ala, dukkaninku Allah yana ganin ku. In dai jin daɗi wannan tsarin yayi ne, ba mu taɓa gani ana karanta dokokin Allah ba kuna jin daɗi har ku yi taɓe, amma ya ɗaya halitta ai taɓen. Amma a zo da dokar da ta ci karo da dokar Allah, ta ƙayyade iyali, hana al'umma yawaita, ku taɓa. Sannan kuma tsari na ainihin yariya ba za a aurar da ita ɗiya musulma sai ta kai shekara 18. Duk wanda ya kuskura ya aurar da ‘yarsa ƙasa ga shekara 18, kenan doka za ta hau shi, kuma ku taɓa. Kuma ban sannan kuma ko da an ce muku to kuma duk wanda yariya da ta yi cikin shege ƙasa ga ainihin shekara 18, kamar shekara 15 ko 17, akwai hukuncin da doka ta tanada mata za a yi ma wanda ya mata cikin shege, a yi ma hukunci. Duk wannan Allah gaba ɗaya na jiran ku. Shi Allah ba haka yake so ba. Yariya da lokacin da ta isa aure, ta kai manzili ta balaga, to aurar da ita, ta aurar da ita. Amma tsarin da musulunci bai zo da shi ba a matsayin musulmi, wallahi mu shiga taitaye mu. Kuma wallahi shugabanninmu, shugaban ƙasa, ka sani Bazoum Muhammadu, al'ummar Nijar ba ta zaɓe ka da wannan. Wallahi inda ka bayyana musu tun farko cewa ina da tsari na musamman, duk wanda ya zaɓe ni, ni ko zan kawo tallafi a ƙasar nan, talaucin da muke fama da shi za mu magance shi. Inda a cikin kamfai shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya zo da wannan, wallahi shi ganin in yana samun al'umma mu ɗin nan da muka tashi muna ta wahala, muka saba ma ƴan uwanmu akan ajiha maka, wallahi da mu wahala, wallahi da mu zo bayan kuma ka ci Allah baka nasara, mu komo muna jan hankalin mutane a baka goyon baya, a taimaka maka, da mu bi wannan ba. Inda shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu ya tashi cikin kamfaikin shi waɗanga abubuwa guda biyu, ya tsaya tsakani da Allah, tunda ya ce abin da sun karanta a filozofi, ka kiyaye haƙƙin talaka, kar ka zalunci talaka, kai ma talaka adalci, ka zamana shi lafiya lau. To musulunci ya shi ya zo da wannan, ba filozofi ba. Wallahi Muhammadu Bazoum inda ya zo tarko yana kamfen yana kiran mu akan cewa idan kuka zaɓe ni zai muku adalci, zan jagoranci ku cikin imani da jin tsoron Allah da kwatanta adalci. Daga cikin adalcin da zai muku, zan ɗauki matakin magance talaucin da Nijar take fama da shi. Na hango abin da ke sa Nijar har kullum ta kasa fita, ta kasa ta fita daga cikin wannan tarko na talauci, shine yawa da muke yi, yawan al'umma da muke Nijar muka yawaita. Ni ko zan ɗauki matakin da insha Allah zan magance wannan. Ta wace hanya da za ku tambaye ni? Ta hanyar insha Allah za mu ɗauki matakin ƙayyade iyali. Za mu ƙayyade iyali, aifuwa za a taƙaita aifuwa. Sannan kuma ɓangaren abin da ‘ya'ya da sun gasu sun yi mana yawa, shi ma za mu ɗauki matakin wa'annan ‘ya'ya namu mata, mu ɗauki matakin da za mu ainihin wato ba za mu bari yariya ta yi aure tun tana shekara 15, domin kafin ta kai shekara 20 har ta aihu wajen ɗan ɗa biyu ko uku. To za mu ɗauki matakin shi ma wannan ba za a aure da yari sai ta kai 18, shi ma haka ne, shi ma wannan matsayi da wancan duk ana tare ne. Inda Muhammadu Bazoum wallahi ya haitan mutane wannan a hili ya zo yi kamfai, saboda Allah yana samun wannan matsayi, yana samun shugabanci Nijar.
To tambaya, tun da haka ne, to amsa, ya ba mu amsa don Allah. Ya san cewa bai samu. To tun da bai samu, al'umman nan ka yi tsoron Allah, ka kiyaye musu haƙƙinsu, ka yi musu adalci, ka zamna su cikin lumana. In suka zaɓe ka cikin lumana, suna maka kyakkyawan yabo. Ƙarshen al'amarin kamar Muhammadu Bazoum, wallahi kowa ɗan Nijar, har wanda suka je suna ƙiyayya da kai, wallahi gaba ɗaya suka dawo suka ɗauke ka masoyi. Mu mun gan su, mun san su. Mun ga wanda muka ta fama da su, muna kiran su to suna ƙiyawa. Wallahi akwai wani aboki ke gare ni da lokacin abin da 'yan adawa suka yi ma tarayya, ana tattara motocin 'yan tarayya, ana kora su, ana jefa su, ana kuwa. Sai shi turo mini bidiyo, sai raina shi ɓaci, ban so in gani, ban so ma in maida mishi. Sai lokacin da aka zo aka tabbatar da zaɓe, Muhammadu Bazoum ya ci zaɓe, masha Allah, ni ko sai na tura mai, nace ba ji wa da ka ce min komai ba yanzu. Ban ji ka ce komai har yanzu gashi kuma. Ya ce na mi fa? Ya ce Bazoum Allah ba shi nasara, ban ji ka ce komai. Ya ce kai, kai, sata. Na ce to tsaya, wai tsoron me kuke ma Bazoum? Na ce ko Fir'auna Allah ne ba shi iko, Fir'auna ma. Kai ni ka, ya ce to bari in yi addu'a, in ni addu'a Allah ka zan ce amin. Allah ka shirar da Bazoum, ka shirar zuciyar shi ya zama wani kirki, mutane su ƙara son shi. Kai ya ce a'a, ni na shiga makewayi, ya ƙi saurara min. Amma Allah ya daga baya shi kai ne kwani tashi da wacce ma wallahi masha Allah na yarda da Bazoum, wallahi na yarda da abun, na yarda. To amma yanzu kuma dan Allah ka ai mana abun da kuma za a koma a ce mu inda mun sani. Shi abba mu so a ce inda mun sani. Mu ji tsoron Allah, mu gyara, wallahi mu gyara insha Allah. Akwai dama ta mu gyara. Saboda haka kuma ‘ya'ya mata a bar su yanda Allah ya tsara su. A bar su haka. Kun gani Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi irin wannan zama, irin wannan taron da an kai ake zai yi. Taro taro na duniya da suke yi, Allah ya kalubalance shi, ya zarge shi a suratul Nisa'i. Yana cewa la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi a cikin da yawa daga cikin ganawa da mutane suke su zauna suna gana da juna a tattauna akan wata matsala. Allah ce da yawa ganawar da za a yi ba alheri a cikinta. Sai fa ganawar da za a yi a tattauna akan a jawo a aikata wani alkhairi. Illa man amara bi sadaqatin, sai horon za a yi a yi wani alkhairi, a taimaka musu al'umma ko miskinai ko su da suke cikin halin kaka nake yi, a taimaka musu. Wace hanya za a hita a samu maslaha ta ba tare da an tsokani wani ba ko an zalunci wani? Aw ma'arufin, ko kuma ganawar da za a yi a zauna a tattauna domin a tashi a gudanar da ainihin kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Kamar irin gana da malamai suke ta wa'azi, irin gana da malamai suke duk shekara shekara ko lokaci zuwa lokaci a gana a tattauna a ce ya kamata mutum shi haka za a yi musu wa'azi a tunatar da su. Au islahin bainan nasi, ko kuma sulhu tsakanin wa'insu mutane suke saɓani, a zo a yi sulhun su. Saɓanin wa'annan abubuwa guda uku, Allah ce duk wata gana da za a yi babu alkhairi a cikinta. To wannan gana da an kai ta sarakuna, aka kira ku a nuna muku cewa a ƙayyade iyali domin a magance talaucin a cikin ƙasar mu Nijar. Mummunar ganawa ce, kuma har da taɓe kuke yi. A ƙayyade iyali, a ɗauki mataki akan aurar da ainihin yariya wadda take ƙasa shekara 18, sai in ta kai 18, har da taɓawa kuke yi. Wallahi in dai taɓan da kuke kun ji daɗi ne, ba ku yi baƙin ciki wannan ba, kuma ku yi hito na hito da dokar Allah, Allah na ganin ku. Kun manta da cewa Allah ba ku sarautar nan, kuma Allah yana iya tumɓuke ku, ya tsuke ku, ya jaye wannan sarauta daga gare ku. Sannan bayan ma Allah ya sabke ka, kuma za ku koma zuwa ga Allah, Allah shi ma hukunci. Wannan bai ishe ku abin koyi ba? Yaushe ne sarkin Kano ya zo nan? Yaushe ne zo da irin wannan tsari a nan Nijar? Kuka yi ta taɓa mishi kuna jin daɗi. Da ya koma, saboda Allah, sarkin Kano babban sarki ne. Da ya koma don Allah a Kano, me ya faru gare shi? Ai kun san abin da faru gare shi, sakamako da biyo ba. To wallahi wannan sakamako, sarakuna, ku shiga taitayin ku. Irin sakamakon da ya samu sarkin Kano, saboda ya zo ya gabatar da irin cin zarafi ga dokokin Allah, irin wannan fa a nan Yamai ya zo fa, ya koma can kuma ya musu irin wannan. Me ya faru gare shi? Shin yana nan akan sarauta ko kuwa? A wulaƙance aka tsige shi, a tsige shi, a tsige. Don haka har kullum wallahi ku sani, wa'annan kuma da kuke gani suna kiran ku, suna muku wannan, kuma gobe a tsige ka bai zama aiki ba. Kana ganin kai sarki ba ya tsige ka ba? Sai shugaban ƙasa ya sa a tsige kuma ka tsegu. Wallahi Allah, hukunci na Allah ba inda bai biyo ya kurɗo ƙarƙashin ƙasa ya zo ya same ka, ya riske ka. Wallahi ku shiga taitayin ku. Kun ga dai abin da ya shafi sarkin Kano, bai sha ba. A dalilin ya zo nan Nijar ya irin wannan bunguna, irin wannan tare da kun kai.
Da ya koma an bar shi, tsiga shi aka a wulaƙance ma, aka so a hidda shi ma daga magarin Kano ma. Saboda haka wallahi mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu. Sannan kuma su wannan yaran da ake cewa idan aka yi mata aure shekara ƙasa 18, ba ta kai 18 ba, akwai doka kenan, akwai wanda ya mata ciki. To duk da wannan dokar, ku tanada ma ainihin, ku tanada ma Allah abin da za ku zo da shi. Da kun walwale tsarin Allah, hukuncin Allah da ɗora akan bayinsa. Sannan kuma na farko, kun ci amanar wannan yariya, ku wulaƙantar da wannan yariyar, ku wulaƙantar da ɗan da ta haifa, ku wulaƙantar da iyayenta, kun kumyatar da su. Faminta gaba ɗaya famille maternelle take da shi. In jariri ne, in jaririya ce, ba ta da côté paternel, tana da côté maternel, ma'ana ɓangaren uwa take da ita, ba ta da ɓangaren uba. Haka za ta taya gaban Allah subhanahu wataala. Ba ku ci mutuncinta ba, kun taimaka a nan? A duk yaron da za ku bari a aihe shi, ku hana uwar shi a aurar da ita tun tana 'yar shekara 15 ko 16 ko 17, har yarinyar na bisa kaddarawa ta yi ciki ta aihe shege, alhakin a nan tun a nan duniya kafin zuwa gaban Allah subhanahu wataala, alhaki a kanku. Kaga yaron ya rasa ko ɓangaren ubansa, bai da uba, bai da ƙanin uba, bai san wan ubansa ba, bai san wata ƙaunar ubansa ba, bai da 'yar uba, bai da wani ɗan uwa wa ko ƙane uwa ɗaya uba ɗaya, bai da wata ya ko ƙauna uwa ɗaya uba ɗaya. Babu wannan, babu uwa uba. Duk haka zai zama ya ta yi rayuwar shi haka zir, kamar mutum ne ya saka ainihin riga sama ƙasa ba wando, kuma riga ga bakin duwawu. A ce kai wani kaka haka? Ce to haka ne, ban da wani sai wannan shi ke gare ni, wannan riga ita ke gare ni. Ai uwa kamar riga ce, uba wando ne. Eh mana, idan kuka yi sake yara aka yi ta aihuwar su haka, sai a aihi yariya ne ba uba, haka za ta rayu tamkar wadda ba ta da, za ta sako rigarta sai bakin duwawunta, sannan babu zane, ta to tsirara. Mai tambaya zai ta mace wanda kina da hankali? Ta ce ƙwarai kuwa da hankali na. To me yasa kin aiki? Saboda haka ni samu kaina. Riga gare ni ba ni zane, haka ni sami kaina, riga gare ni ba ni da wando, ba ni da uba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Cin zarafi ne, cin mutunci ne ga wayannan yara da za a haifa ta wannan hanya. Matukar kun ce ba za a aurar da yariya yar shekara sai shekara 18 ba, to duk abin da biyo baya ƙasa na shekara 16 ko 17, in ta yi zina, alhaki akan ku. Amince? Kun ga da yariyar nan za ta zama ba ta da côté, il n'a ni père, ba ta da père uba ko yawa, ni grand-père, ba ta da uban uba, ko ba haka ba? Ni grand-père paternel, pardon, ni grand-père paternel, ba ta da uban uba, ni grand-mère paternelle, ba ta da uba, ni un frère germain, ba ta wani dan kane ko wa uwa ɗaya uba ɗaya kenan, un frère de même mère même père, ba ta da shi. Ni un frère consanguin, ba ta da wani kane ko wa wanda suka uba ɗaya, un frère de même père, ba ta da shi. Ni une sœur germaine, ko wata ya ko wata ƙauna uwa ɗaya uba ɗaya, ba ta da ita. Ni une sœur consanguine, ba ta da wata ya ko ƙana wadda suka ƙauna ko wasu uba ɗaya. Ni tante paternelle, ba ta da ainihin ƙaunar uba ko ya uba, uwa ɗaya uba ɗaya su da uban ko abun. Ni tante paternelle sannan consanguine ko germaine. Tante paternelle consanguine ko germaine, ba ta da ƙaunar uba ko ya uba, uwa ɗaya uba ɗaya su da uban ko uba ɗaya. Ni oncle paternel consanguin ko oncle paternel germain, ni ƙanin uba ko wan uba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya su da ubanta ko uba ɗaya su da ubanta, ba ta da shi. Babu, babu. Ta ta yi haka rayuwarta, tsarinta na duniya. Saboda Allah, wannan ma za su san mutuncin shi? Ta samu tsarin rabin rayuwa kenan na rayuwar duniya. Tsarin rabin rayuwar duniya ta samu, ba ta samu kammalallen rayuwa ba. Duk wanda an samu haka ya zama imparfait. Duk wanda an ka haifa ba ta hanyar shari'a ba, imparfait ne, naƙasasshe ne, ghair kamil, ba cikakke ba ne. Wa ya sabbaba mai haka? Ku da kuka yi zama kuka yi wannan ittifaki akan cewa a sa wannan doka, kuma Allah yana jiran ku. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Duk wanda ya zamana aka yi najawa, aka gana, aka tattauna akan ainihin a ɗauki mataki na ainihin sulhu tsakanin wasu mutane ko su zama suka saɓani, ko a ɗauki mataki akan taimaka masu talakawa, ko a horo da alkhairi, ya aikata ka saboda Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ce to wannan za mu bai sakamako mai girma, shine aljanna. Don me da ba ku irin wannan? Ba ku gani yanzu duniya halin da muka shiga? Yanzu duniya ku diba da sai dai a ce yaƙi tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa ake yi, a zo a yi sulhunsu, ko ba haka ba? Yaƙi tsakanin wata ƙasa da ake a zo a yi sulhunsu. Yanzu ku diba masibar da ta addabi duniya, ku gwada mana wata ƙasa da wata ƙasa da suke nan suna yaƙi da junansu, bancin al'ummar ƙasa gaba ɗaya, al'ummar ƙasa da ƙasa suke yaƙa junansu. Yanzu alharbul khariji babu alharbul khariji, sai dai alharbul dakhili. Ina ne kuke ji ana yaƙi na waje? Ha? Babu la guerre extérieure, sai dai intérieure. La guerre intérieure yanzu, ba extérieure ba, ba yaƙin waje ba ƙasa da ƙasa, a'a, yaƙin cikin gida ake da shi. Yanzu wannan bai ishe masiba ba? Shi ko alharb dakhili shine sai in Allah ya ga dama ya yi shi.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.